To masu sauraro, Muhibba ce ta da muku da ci gaban littafin nan mai suna Mijin Babata Ne, episode 9. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hauwa ta je take tambayar Inna shin ta mata kwatancen gidan su Ahmad, ta kwatanta mata. Yan za mu ci gaba. Gab da zai shiga mota suka ƙaraso, tsawa suka daka masa akan kada ya shiga mota. Tsayuwa yayi ya ɗago da kansa yana musu kallon rashin sani, dan shi bai taɓa ganin su ba bare a ce ya san su. Baki ya buɗe don yayi magana, amma bai ankara ba ya ji sun kai masa bugu a fuska. Cikin zafin nama ya tare, amma duk da haka sai da ya shafi fuskar shi. Abdul na ganin haka shi ma ya gyara hannayen rigarsa, dan shi ma ba a baya ba wajen iya faɗa. Ɗaya bayan ɗaya yake faɗa da su har ya samu ya ci galaba a kansu, saboda dukansu su na 'yan shaye-shaye ne. Shuka baya shan komai, sai dai idan ka gan shi zaka ce yana shan kayan maye, shi yasa ya fi su ƙarfin damtse. Guduwa suka yi da suka ga lallai yana so ya illata su. Shi kuwa yana ganin haka ya shiga mota ya bata wuta, bai tsaya ko ina ba sai gida. Fakin ɗin motar shi yayi, kana ya fito kai tsaye part ɗin shi ya nufa. Ko kallon ɗakin ta bai yi ba ya ƙarasa nashi ɗakin. Toilet ya shiga ya sakarwa kanshi ruwa sosai. Zuciyar shi na mishi zafi. Yana fitowa ya buɗe fridge ya ɗauko ruwan gora ya sha. Daga bisani ya bi lafiyar gado, sai tunani yake yi, wai shi ya za a yi wa auren dole? Gari na wayewa Hansa'u ta fito daga part ɗinta ta koma part ɗin Momi. Can ta yi wanka ta sauya kaya, har za ta shiga kicin sai ga Momi ta fito. Da sauri ta buɗe ido ta ce, "Ke, yaushe kika shigo nan?" Murmushi ta yi haɗi da sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Momi, yanzun nan na shigo. Na yi wanka shine na ce bari na je na ɗan ɗaura muku abin karyawa." "A'a, don Allah rufa mana asiri. Har yanzu da mutane a gidan nan. Kawai ki sauri ki koma part ɗinki kar wani ya ganki." Ta ce to, ta koma. Komawa ta yi falo ta zauna ta kunna TV ta fara kallo. Amma a zahirin gaskiya ba kallo take ba, tunanin Momi take yi. Don duk jin daɗin da za ta samu, burinta a ce tana tare da mahaifiyarta. Tana cikin haka ta ji ƙamshin turare. Da sauri ta dawo duniyar tunanin da ta tafi. Tsaye ta gan shi sanye da wata danƙararriyar shadda, ta yi masa masifar kyau. Haskensa ya ƙara fitowa. Kai sai ka ce wani ɗan jaririn ɗan wani ne jinin Turawa. Kallo ɗaya ta yi masa ya kau da kai haɗi da yin wani tsaki. A hankali ta durƙusa ƙasa ta ce, "Yaya, ina kwana?" Wani baƙin ciki ne ya rufe masa zuciya. Dan haka ya bar falon ba tare da ya kalli wajen da take ba, bari ya ta sa ran ma zai amsa mata. Haka ya yi mata hakan da ya mata ba kaɗan ta ji zafin abin ba. Lokaci kaɗan idonta suka fara zubar da ƙwalla. Bayan kwana 2 da biki, duk wani ɗan uwa da ya zo daga nesa ya koma gida. Gida ya rage daga Momi sai Daddy sai Hansa'u sai kuma Abdul. Yau gaba ɗaya Daddy ya tara su a falo bayan sun yi break, sannan ya musu nasiha akan su yi haƙuri, su zauna da juna, su zauna lafiya. Yana son su ba mara kunya, baya so a ji kansu. Bayan Daddy ya gama musu nasiha ne sai Abdulrazak ya dubi Daddy ya ce, "Daddy, dama ina so na gaya muku jiya wajen aikin nan namu sun tura ni Germany in yi wani karatu wanda zai ƙara taimakawa ma'aikata." "Masha Allah, abu yayi kyau, sai ku tafi da Hansa'u, in ya so ita ma sai ta ƙarasa karatunta a can," cewar Daddy kenan. Fuska ya haɗe kafin daga baya ɗan yi murmushi ya ce, "A'a Daddy, ku yi haƙuri, kun ga ban sanya yanayin wajen yake ba, ba zan je da ita ba sai na ga yadda wajen yake." Har Daddy zai magana sai Mummy ta yi sauri ta ce, "A'a, ba komai, ita ma hakan ai zai fi mata, kafin ka dawo ta yi SSCE ɗinta." Don haka Daddy ya yarda a tafi babu ita. Ita kuma Mummy ta yi haka ne saboda Hansa'u ta ƙara samun wayewa a zamantakewar aure. Akwai wata makaranta da take so ta sa ta kafin ya dawo, dan ta ga ruwan ɗanta dole sai mace mai wayewa za ta iya zama da shi. Kuɗin haihuwa Kabir ya biya, kana aka sallame su bayan an duba lafiyar mai jego da bebinta. Tunda Kabir ya ɗau 'yar shi ya kasa ajiye ta, bai bari wani ya ɗauke ta ba. Ko da za su tafi gida, da ƙyar anti ta karɓi yarinyar daga wajen shi, shi ma dan yana kunyar ta ne ya bata ba dan ran shi na so ba. Ko da suka koma gida mutane na ta zuwa ganin bebi, amma Kabir ya ƙi fita. Da ƙyar dai antin shi ta fitar da shi ba dan ya so ba. Gidan Momi ya tafi kai tsaye ya gaya mata cewar sun dawo. Sosai ta yi farin ciki. Tunda Kabir ya zauna ba abin da yake ba Momi sai labarin irin kyan jaririya. Ita kuwa Momi sai biye shi take yi har ta kammala abinci suka ci, kana suka yi wanka, sannan suka tafi ganin bebi. Wani shago Momi ta shiga ta sayo kayan jarirai, sannan suka ƙarasa gida. Ko da suka je ba kowa a gida, don haka suka shiga ɗakin da mai jego take. Bayan sun zauna Momi ta dube ta da kyau ta yi mata barka da arziki. Amsawa ta yi ciki ciki haɗi da yamutsa fuska. Shi kuwa Kabir tunda suka zo ya ɗauki bebi yana mata wasa. Duban shi Momi ta yi ta ce, "Ba ni na ga bebin tamu, sai wasa kake mata." Ta faɗi hakan murmushi ɗauke a fuskarta. Kamar ba zai bata ba kuma dai sai ya ga.
Gara ya bata ɗin ba daɗi. Karɓa Momi ta yi tana murmushi sosai, yarinyar ta burge ta don Kabir ta ɗauko sak. Momi na cikin kallon yarinyar sai ta ɗan muskuta kaɗan haɗi da sanya 'yar ƙara irin ta jarirai. Aihuwa Kabir na jin hakan ya taso cikin azama yana faɗa, "Me kika yi mata take yin kuka?" Ko Sumi da ba ta yi Momi sai da ta ji kunyar wannan tambayar da Kabir ya yi. Tun Momi ba ta yi magana ba sai da ta ce, "Me zan yi mata? Tun ɗazu take kuka, wataƙila cikinta ne ke murɗawa. Haka anti ta ce." Sai da ya ji ta faɗa haka sannan ya sauke ajiyar zuciya haɗi da karɓar yarinya a hannun Momi yana rarrashinta. Abin da ya ce ya ɗan tsaya Momi a zuciyarta, amma sai ta bata suka ci gaba da fira. Sai dare sannan suka dawo tare da Momi, daga baya kuma ya koma gidan mai jego. Duk da 'yan uwanta sun ce ya koma gidan Momi har sai an yi suna, amma ya ce sam bai yarda ba, shi ba zai yarda a raba shi da 'yar shi ba. Bayan da suka iya haka suka ƙyale shi. Haka abin Kabir ya ci gaba har aka yi suna, sannan ya fara fita. Bayan yarinya ta yi kwana 40, ko ina zai je da ita yake zuwa, ba kasuwa zai tafi ba, yana tare da ita. Hauwa bata sha wahala ba wajen gane gidan su Ahmad. Ko da ta je baya nan, Ikram kawai ta samu sai mama. Bayan sun gaisa ne Hauwa ta musu bayanin ko ita wace ce. Sosai mama ta ji daɗin ganin Hauwa, Ikram ma haka har da ƴar ƙwallonta. Yau ta ga ƴar uwarta ta jini. Suna cikin haka Ahmad ya shigo. Bayan sun gaisa ne Hauwa ta yi masa bayanin komai, sannan ta ce ya zo su je su kai mahaifinsa asibiti a duba lafiyar shi. Da ƙyar da su ɗin goshi Ahmad ya yi haƙuri ya yadda suka tafi aka kai mahaifinsa asibiti. Ko da suka kai shi ya yi nisa sosai. Ba abin da yake faɗa sai neman yafiyar yaran shi, sannan ya ce wa Hauwa ta je ta nema masa yafiyar mahaifiyarta. Tana kuka ta ce za ta je kar ya damu. Aiki aka ce za a masa, kuɗi ne masu yawa aka ce su kawo. Da taimakon mamar Ahmad da Hauwa aka biya kuɗin da za a masa aiki. Tun kafin a shiga da shi ɗakin tiyata rai yayi halinsa. Sosai su Hauwa suka shiga tashin hankali. Ita yanzu saboda tsananin damuwa ko hawaye ma ba sa iya fitowa a idonta. Ita kaɗai ta san yadda take ji, musamman yanzu da ba ta tare da Inna. Haka aka masa sutura aka kai shi gidansa na gaskiya. Bayan kwana 7 da rasuwar mahaifinsu, Hauwa na zaune tana tunani, duk ta bi ta yamutse ta yi baƙi. Yanke shawara ta yi yau za ta je ta ga Inna, duk abin da za ta yi mata gara dai ta je a ce yau duk ta mutu a gaban innanta da a ce inna tana fushi da ita. Ita wallahi sai yanzu take ganin haukarta ma da ta sakarwa Alhaji Abu jikinta. Duk da ba wani abu ya taɓa shiga tsakaninsu, amma sun yi abin da bai dace ba. Tashi ta yi ta shirya ta kama hanyar zuwa gidan su innarta. Ko da ta isa gidan su inna bata same ta ba, ta shiga makwabta wajen barkar Hauwa. Zama ta yi ta yi tagumi tana tunanin yadda rayuwa ta zo mata da kuma yadda komai ya canza mata lokaci ɗaya. Tana cikin haka sai ga inna ta shigo gidan da sallamarta. Ko da ta ga takalmi bakin ƙofar ɗakin bata wani damu ba, ta ɗauka ɗiyan ƴan uwanta ne suka zo gunta. Kai tsaye ta shiga ɗaki, tsaye ta yi bakin ƙofar ɗakin ta kasa sakin labulen saboda mamakin ganin yadda wadda ta gani zaune ta yi tagumi ta kifa ma waje ɗaya ido, da alamu ma bata san inna ta shigo ɗakin ba. Inna na ganin haka sai ta yi gyaran murya, haka ya sa Hauwa ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi, ta kai dubanta ga inna cikin azama ta ce, "Inna kin dawo? Ban jima da zuwa ba, wani yaro ya ce min kin shiga maƙota wajen barkar haihuwa." Wani kallo inna ta bi ta da shi na tsanaka na ta ce, "Me ya kawo ki wajena? Kin manta da abin da na ce da ke ne? To idan kin manta ne bari na tuna miki. Na ce daga wannan lokacin na yafe ma Alhaji Abuki, kuma ko a hanya kika gani kika nuna kin san ni, wallahi wallahi ban yafe miki ba. To yanzu da kika ɗauko ƙafa kika zo gidan nan, me zan miki? Kin zo ne idan na yi aure ki zauna tare da mijin nawa, ko kuma kin zo ne ki zauna da ƴan uwana ko ƴan uwansu? To bari ki ji, tun wuri ki sa ƙafar da ta shigo da ke gidan nan ki fita ta fitar da ke tun kafin na tsine miki wallahi." Hawaye ne suka fara zuba a idon Hauwa har ta buɗe baki ta yi magana cikin hanzari inna ta dakatar da ita haɗi da nuna mata ƙofar fita. Sarai ta san halin inna, tunda har ta yi fushi dole ta tafi ta bata waje zuwa kwana 2. Haka Hauwa ta tashi tana kuka kamar ranta zai fita ta bar gidan. Har ga Allah inna ta ji tausayin Hauwa, amma sai ta ƙi nuna haka saboda tana son ta koyi darasi kuma ta nuna mata cewa ta yi kuskure babba wajen yarda da Alhaji Abu da rashin kunyar da take yi. Hauwa ta jima ƙofar gidan su inna tana kuka, daga baya kuma ta kama hanya ta koma gidan ubanta. Tun abin bai damun Momi har ya kai yana damunta. Wani abu idan ya yi mata akan 'yar shi har sai ta yi ƙwalla take jin daɗi, saboda ita har yanzu babu ciki kuma babu labarinsa, kuma gashi 'yarta ta zo ta ɓata har yau babu labarinta.
Ko yau Kabir da 'yarsa ya zo gidan Momi. Bayan sun gaisa take tambayar shi Baby Amal da yake mata wasa kamar 'yar watanni. Hannu Momi ta miƙa ta ce ya bata, sai ya ce, "A'a, ki bar ta kawai, ki je ki ƙarasa aikin da ke gabanki." Murmushi Momi ta yi kana ta ce, "Na kammala duk aikin da ke gabana, kai kaɗai nake jira, don gaskiya yau ina buƙatar mijina." Ta faɗa hakan tare da kashe masa ido ɗaya. Wata harara ya tafka mata kana ya ce, "Yanzu me kike so na miki?" Murmushi ta yi haɗi da zama kusa da shi, ta sa hannunta cikin rigarsa ta fara shafar sumar da ke kwance a jikin ƙirjinsa kana ta ce, "Soyayyarka nake so ka bani yanzu gaba ɗaya, ka daina nuna min kulawa kamar yadda ka saba min a da." Tun bata kai ƙarshen zancen ba ya yi saurin dakatar da ita haɗi da buga mata tsawa ya ce, "Baki da hankali ne? Gaban 'yata za ki rinƙa gaya min irin waɗannan maganganu? Ko dan kin mance, ko dan baki san zafin haihuwa bane zaki gaya min haka a gaban 'yar tawa? To bari ki ji, daga yau kar ki sake min irin haka gaban 'yata in har ba so kike mu samu matsala ba." Ya kai ƙarshen zancen zuciyarsa kamar za ta fito da saboda ɓacin rai. 'Yar shi ya ɗauka ya fita ya bar gidan gaba ɗaya. Momi ita ko hoto ta koma tana kallon ikon Allah, 'yar da ko wata 3 ma masu kyau bata ƙarasa ba, to me yarinyar ta sani da har zai gaya mata haka? Ranar da Abdul zai yi tafiya ranar ya shigo ɗakin Hansa'u, abin da bai taɓa yi ba, kuma shi ko ya shigo ne don ya tambaye ta idan akwai abin da take so ya kawo mata, saboda ko ba komai ya san ya shiga haƙƙinta da yawa, dan shi wallahi tausayi ma take bashi sosai. Ko da ya shigo ɗakin ba ta ɗakin, har zai koma sai ya ji kamar motsin ruwa a banɗaki, don haka ya samu waje ya zauna kafin ta fito. Ko da ta gama wanka ta san ita kaɗai ce a ɗakin, shi yasa ta fito ba tare da wata damuwa ba. Ɗaure take da wani figigin tawul wanda bai isa ya rufe mata cinya ba. Tana riƙe da ɗaya tana goge gashin kanta. Kai tsaye gaban madubi ta nufa don ta shafa wa jikinta mai da kuma gashin kanta. Har ta buɗe murfin mai za ta fara goga a jikinta, shi ko lokacin ya duba agogon hannunsa ya ga ko su Momi bai wa sallama ba, kuma lokaci na tafiya, don haka ya ce, "Rashin kunya zaki mun? Dan kin ganni zaune shine zaki fito kina wani karkaɗa jiki ko? To kin yi a banza in dai har dan ni kike yi." Tsoro ta ji sosai, sai da ta tabbatar da mutum ne sannan ta yi sauri ta ɗauko wani hijabin ta rufe jikinta, dan ita saboda kiɗimewa ma bata san me ya ce ba. Tsaki ya ja kana ya aje mata kuɗi ya fita. Baki ta turo gaba ta ce, "Ka ji da shi mugu kawai, ni ka zo ma ka bani tsoro," har da harara kamar yana gabanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya don ta san tun da ya fito to lokacin tafiya ya yi kenan. Sanye take da wata atamfar ɗinkin doguwar riga, ta yi kyau abinta. Wani ƙaramin mayafi ta yafa a kai sannan ta fice ta tafi fat ɗin su Momi. Ko da ta je zaune ta tarar da su suna magana. Gaishe da su ta yi kana ta samu waje ta zauna. A hankali ya ɗago da kansa ya kai dubanta gare shi. Gaban shi ne ya faɗi sosai saboda yadda ga ta mishi kyau kamar ba ita ba. Saurin kawar da kanshi yayi sannan haɗi da tashi tsaye yana duban agogo ya ce, "Daddy, lokaci na ya tafiya fa yayi, saura minti 10." Ba ɓata lokaci suka tashi suka shiga mota, da yake mota biyu ce, ɗaya Daddy da Momi suka shiga. Har Hansa'u za ta shiga gidan gaba sai Momi ta ce, "A'a, ki je wajen mijinki, ni ma ki bar ni da nawa." Murmushi Hansa'u ta yi haɗi da yin ƙasa da kai. A hankali ta ɗaga ƙafa ta isa wajen motar da ya shiga. Direba na ganin ta yi sauri ya buɗe mata murfin gidan baya wajen da Abdulrazak ke zaune. Kamar ba za ta shiga ba kuma ko me ta tuna kawai sai ta shiga. Wajen ta shiga motar ne bata ankara ba ta take masa kafa har direba ya rufe murfin mota bata san ta taka shi ba. Wani irin jawo ta yayi sai jikin shi a tsorace ta ɗago kai ta dube shi. Harara ya mata haɗi da sanya hannu ya matse mata baki sosai, ta ji zafi. Lokaci ɗaya idan da suka kawo ƙwalla, ido ya zare mata kana ya buɗe baki kamar ba magana zai yi ba ya ce, "Janye ƙafarki daga kan ƙafata da wannan mugayen takalmin da kika saka. So kike ki mayar da ni gurgu na kasa samun mata?" Sai a lokacin ta san wai ƙafarta ne a saman tashi. Da sauri ta janye haɗi da tashi daga jikin shi, sai tura baki take yi in ta ci tana magana a hankali, tana son yin magana amma dai ba hali. Ko da suka isa har mutane sun fara shiga saboda saura minti 5 jirgi ya tashi. Cikin hanzari ya sake yi wa iyayen shi bankwana kafin ya ja jakar shi ya shiga. Sai da ya hau kan matattakalan jirgi har ya kai ƙarshe sannan ya jiyo ido suka haɗa da ita. Lokaci ɗaya wasu siraran hawaye suka fara zuba a idonta. Cikin hanzari ya fara girgiza mata kai. A hankali ya ɗaga mata hannu yana mata bye bye. Kuka ne ya ci ƙarfinta, don haka ta kasa ɗagowa ta hannunta ta mayar masa da martani. Duk abin da suke akan idon Momi da Daddy. Momi ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Cikin azama ta jawo Hansa'u jikinta sai kuka take tana sake ajiyar zuciya, musamman lokacin da jirgin su ya tashi. Sai da Momi ta rarrashe ta sannan suka ƙarasa wajen mota. Bayan ta shiga ta rufe sannan ita ma ta shiga.
Tasu ita da Daddy. Momi na shiga ta dubi Daddy da fara'a a fuskarta ta ce, "Alhaji, ka ji yadda nake ji kuwa? Ashe yaran nan suna son junansu bamu sani ba sai yau." Daddy ya ce, "Ai bari ki ji, tabbas wannan soyayyar da yaran zamani ke tsayawa yi a wajen nan shirme ce. Dan sau tari sai kiga an kwashe shekaru ana soyayya, amma da an yi aure za a fara samun matsala da yaran. So na gaskiya baya tabbata sai bayan aure. Wannan so na gaskiya ne ya fara tasiri, kawai mu ci gaba da yi masa addu'a." Har suka ƙaraso gida, fira suke da Daddy da Momi cike da farin ciki. Hansa ita kam sai ta gaba ɗaya kunya ta kama ta. Cikin azama ta shige part ɗinta ba tare da ta bari sun haɗu da Daddy ba. Momi tsananin mamaki ne ya ishe ta, dan yana tare da wannan ƙaramar yarinyar, dan ta yi mishi magana shine zai nuna mata haka. Ita ta yar ba ya bace ba kenan, shi tashi ita ce ya ko? Me baya yi min a gaban Hansa'u? Ranar na har magana ta yi min wa ita kunya take ji dan ta ga yana sa ni a cikin jikin shi. To wallahi da sake ko baya cikin hankalin shi sai ya dawo daidai. Ta sanadiyar shi na rasa 'yata, duk ƴan uwana sun guje ni. Wani abu ne ya taso mata a zuciya. Lokaci ɗaya san Hansa'u ya taso mata, bata san lokacin da hawaye suka zubo a idonta ba. A hankali ta shafa hawayen, kana ta ɗau mayafi ta shiga gidan ƙawarta mai adashi. Sosai ran shi ya ɓaci akan abin da Momi ta yi masa kusa da yashi, saboda an ce masa yaro tun yana ƙarami yake fara koyon abubuwa. Duk yadda yaro yake ƙaramin a san me ake yi a gaban shi, amma dan ta raina mishi har tana mishi zancen rashin kunya a gaban 'yar shi. Haka ya shiga gida ya ba mamar yarinyar ita, ya tafi kasuwa da zummar yau idan ya dawo zai ba Momi takardar saki saboda zama da ita ya ƙare. Tsaf irinsu ne ke lalata maka tarbiyyar yara. Jikin Hauwa'u a sanye ta isa gidan uban 'ya'yanta saboda ta ga ɗaya yaron nata da aka ce ba shi da lafiya. Ko da ta je ta yi sallama aka ba ta izinin shiga. Zaune yake shi da yaran yana ba wanda ba shi da lafiyar madara yana sha da ƙyar, saboda tun da ya rabu da Hauwa har yanzu bai sake ganin macen da ta mishi ba bare ya aura. Da sallama ta shigo. Amsa mata yayi, sannan ta shigo ta zauna haɗi da gaishe da shi. Amsawa yayi. Yaron ɗaya ta jawo ta sa a jikinta tana sauke ajiyar zuciya. A hankali kana ta kai dubanta ga baban yaran. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Babansu, don Allah ba don halina ba, ka yi haƙuri ka yafe min laifin da na yi maka. Don Allah ka rufa min asiri ka yafe min. Wallahi kowa ya guje ni, ko ina ma ta kore ni. Don Allah ka yafe min, wallahi ina cikin mawuyacin hali." Kuka ne ya ci ƙarfinta, su ma yaranta suna ganin hakan suka fara kuka. Da ƙyar Ahmad ya samu suka yi shiru. Duban ta yi da kyau, lokaci ɗaya ya ji tausayinta ya shiga ransa. Ko banza yana son Hauwa har zuciyar shi, kuma sanda bai taɓa yi wata ƴa mace a duniya ba. Ba ɓata lokaci ya ce, "Na yafe miki har a wajen Allah. Fata na dai ki ƙara neman gafarar Ubangiji, za ki ga komai ya dawo miki daidai." Godiya ta mishi sosai kana ta ce, "Kawo na ƙarasa bashi madarar, na ga ba sha yake yi sosai ba." Ba musu ya bata ta fara bashi. Cikin ikon Allah ya sha da yawa tunda ya karɓi yaron. Ta karɓa ta bashi madara. Ahmad ke kallonta. Santa da ƙaunarta sai fisgar shi suke yi kamar ya jawo ta jikin shi ko ya samu sauƙi. Bayan ta gama bashi madarar ya sha, sai ya ce ta koma gida, yana nan zuwa wajenta. Daɗi ta ji har da ƴar ƙwallata ta yi. Tashi ta yi don ta tafi, sai yaran suka fara kuka don kar ta samu ta fice daga cikin gidan, su sun fi son ta zauna. Da ƙyar ta samu ta fice cike da farin ciki. Ahmad ya mata sallama. Ko da wata ƙarasa gidan su Ikram, ta samu a tsakar gida tana ba yaron ta nono. Da sallama ta shigo, bayan ta amsa ta samu waje ta zauna a kanta. Ta dubi Ikram ta ce, "Amma dai satin nan zaki koma gidan mijinki ko?" "Eh, dama tun jiya ya ce na koma, mama ce ta ce sai wani satin." "Ai babu damuwa, Allah ya kai mu lafiya. Wai kuna jin motsin Ahmad kuwa? Gaba ɗaya kwana 2 na rasa inda yake shiga, ko leƙo ma baya yi wallahi. Dama ina so na gaya miki, jiya ya zo wajen mama wai ya samu matar aure, kuma fa anti babba ce, dan yasin za ta kai sa'arki in ma bata fi ki ba, kuma ya ce babu wadda zai hana shi aurenta. Jiya har wajen mama ta zo gaishe ta." Gaban Hauwa ne ya faɗi lokaci ɗaya da ta tuna da ƙawarta da ta haɗa ta da Ahmad. Kar dai a ce ita yake nufi. Cikin rawar murya Hauwa ta ce, "Ikram, ya take matar, tana da haske?" "Eh, tana da shi, da ganin ta ta sha mai da yawa, dan yasin wannan ba farinta ba ne ba, da gani tana shafa man fari." Zufa ce ta karyo wa Hauwa. Lokaci ɗaya ta ɗauko waya ta fara kiran Ahmad. Ko da ta kira Ahmad, yana tare da hajiyar shi suna tsara yadda auren zai kasance. Wayar shi ce ta fara ƙara, ɗauka yayi, musamman da ya ga sunan Hauwa ya bayyana akan waya. Tana jin ya ɗauka, cikin rawar murya ta ce, "Ahmad, Ahmad, Ahmad, kana ina? Duk inda kake ka zo gida, ina neman ka yanzu don Allah." Ta faɗi hakan cikin rawar murya. "Lafiya dai ko?" "Ga ni nan zuwa," haka ya ce da ita, sannan ya katse wayar. Addu'a take a zuciyarta, Allah ya sa dai ba ita bace ba.
Kan masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin Maɗa episode 10. Taku Muhibbat, na gode.